Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Zakata. Wanda marubuciya Miraji ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ban gan shi ba, ina ga ya fita ne. To ku shiga Nani ki taya ta ɗaukar abin da za ta buƙata ta dawo ɓangare na. Dole ina ga sai an yi saukar karatun Ƙur'ani a nan ɗin. To Nani ta ce sannan ta ɗora da cewa ai duka gidan ma dubi jikinta fa. Za a kai ga hakan kuwa. Gida ga ƙananun yara, ku yi sauri ku ƙullo min nan ɗin, bari mu je. Ficewa suka yi zuwa ɓangaren Hajiya yayin da Finat ta ƙi zama ta ce wa Hajiya ta ba ta saƙon kayan ta koma gida za ta yi baƙi. Ɗauko mata wata babbar leda ta yi ta bata ta ce ta kai wa Hajiyar tata. Da sauri Finat ta bar gidan ta je ta samu direban Hajiya suka tafi. Shi ko Fawaz bayan fitowar shi daga ɗakin shi da ya je ƙofar ɗakin Zainab ya dinga bugawa ya ji shiru. Hakan ya sa ya yi zuciya ya juya ya koma ɗakin shi ya ɗauki wayarsa ya fice daga gidan. Duk a tunanin shi tana jin shi don ko kaɗan bai ji ihun da take ta yi ba. Tafiya yake yi a mota a hankali, abin mamaki shi ne waƙar Maryam, Maryama zo Maryama zo da take ta maimaita kanta a wayar shi. Baya jin waƙa amma yau sai ga shi da kunna ta cikin wayar shi har da maimaitawa. Kai tsaye gidan Aunty Raudat ya nufa yana buga hon sau ɗaya ya kifa kanshi a kan sitiyari. Yana sauke numfashi a hankali. An daɗe da buɗe masa gate amma bai sani ba sai da mai gadi ya zo ya ƙwanƙwasa masa glass. Kafin ya ɗago idanunsa a raine kamar ya ci kuka, ya tada motar ya shigar da ita zuwa cikin gidan. Jikinsa a mace ya fito daga motar ya shige cikin gidan, har yanzu waƙar Maryama yake tashi a wayar tashi. Anty Raudat da take shirin haurawa sama ta kira Raudat su ci abinci don ta zo mata wuni yau, jin waƙar Maryama na dumfaro falonsa. Jin waƙar Maryama na dumfaro falonta ya sa ta tsayawa kallon ikon Allah. Ga miliyoyin mamakinta sai ganin Fawaz ta ya shigo kamar wanda aka wa dukan talauci. Dan ba na ce na tsiya ba. Sallama ya cikin sanyin murya ta amsa sannan ya nemi guri ya zauna ya zabga tagumi ya shiru. Duk da ta tausaya wa ƙanin nata amma dariyar da ta duk da ta tausaya wa ƙanin nata amma dariyar da ta taso mata dole sai da ta ƙyalƙyale. Tana zuwa ta ce masa kafin ta haura zuwa ɗakinta. Da Raudat ta je ta kwanta, tana shiga ta zauna kusa da kan Raudat ta dinga ƙyalƙyala dariya tana cewa wayyo cikina. Da mamaki Raudat ta ɗago ta kalle ta ta ce antina lafiya? Tashi tashi Raudat ki je falo ki ga abin dariya. Kanta ta ɗaura a kan cinyarta ta ce anti menene a falon? Ga Fawaz can da waƙar Maryama kamar ya samu wa'azi. Fuska kamar wanda aka wa albishir da talauci. Tashi Raudat ta cikin tausayinsa ta ce haba anti shine kike masa dariya? Ni dai gaskiya zan je in faɗa masa gurin da Maryam take. Maza tashi kar ƙuda ya riga ki, ni ai na gode wa Hajiyan Arfat. Gwara ta gwara shi gobe ko a magagin barci ba zai yi haka ba. Mutum da baƙin kishi irin haka? Gaskiya ku haƙura haka, ni fa ban ga laifin shi sosai ba. Babu wanda ba zai shiga ruɗani ba idan ya ga irin hotunan da aka haɗa na Maryam da wani a matsayinta ta matar shi. Duk da ban yarda ba ni ma amma abin ba kyan gani, fitsarar fa ta yi yawa. To sai ki je ki samu Hajiya amma kar ki kuskura ki sako ni. Daga can sai ki yi gidanki. Don ko ɓacin ran da za ki dawo da shi ba na son gani. Tashi mu je, na bar shi shi kaɗai. Miƙewa suka yi suka fice Raudat tana ta magiya wa antinta. Zama Hajiya ta yi tana fuskantar shi yayin da Raudat ta fara gaishe shi, sannu kawai ya ce mata. Ya kalli Anty Raudat idanun shi a birkice ya ce anty ina Maryam ta shiga? Ina Mira ta shiga a duniyar nan? Me yasa ba za ta huce ba ta gane na yanke hukunci ne cikin fushi kuma na yi nadama. Anty Mira ta tafar min da farin ciki na, anty yaushe zan ganta in ba ta haƙuri? Wallahi na yi nadama anty. Subhanallahi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anty ni da kaina na kori Mira ni Fawaz. Dan Allah Raudat ku nemo min ita, ba zan fa iya rayuwa ba idan babu ita. Ina son ta ina ƙaunarta, idan ba Maryam ba Fawaz. Raudat dan Allah ku taya ni nemo ta, ku taimake ni. Eh lallai abun babba ne, cewar Raudat cikin zuciyarta. A fili kuma ta ce ka yi haƙuri ya Fawaz, za ka ganta insha Allah.
Jarabawa ce Allah ya kawo, Allah ya sa a tsallake. Amin Raudat, amin. Ka kwantar da hankalinka ka yi addu'a. Mu ma muna nan muna taya ka, duk inda take Allah zai bayyana ta. Cewar Anty Raudat. Allah ya sa anty, amma ina gab da zaucewa matuƙar ban san gurin da Maryam take ba. Ni babban damuwata ban san halin da take ciki ba, kar wani abu ya cutar min da ita. Insha Allahu babu abin da zai same ta. Addu'a dai ita ce mafita. Jingina bayan shi da jikin kujera, ya lumshe idanu yana tuno yadda Maryam ta yi ta tarairayar shi a ranar da abin da zai faru. A zabure ya tashi ya fara tafiya. Anty Raudat cike da mamaki ta ce, har za ka tafi? Ba zan iya samun kwanciyar hankali ba har sai na nemo ta, dole in je in nemo Maryam. Yana ƙarasa magana ne tare da ƙarasa ficewa daga falon. To gaskiya anty ku shirya yin kisa. Kun shirya yin kisa, amma ni dai gaskiyar magana idan aka ƙi ɗaukar mataki bayyana ta, ni zan faɗa masa gurin da take. Haba anty. Ki duba ya Fawaz ya dawo kamar ba shi ba. Jarumin namiji mai kuzari da karsashi, amma a sati ya dawo kamar mace. Ji tafiyar fa da yake yi. Ni ma ya ban tausayi Raudat, amma waɗannan su suka haife ni, sun fi mu sanin ciwon shi. Allah ya sauƙaƙa mishi kawai. Ko amin Raudat bata ce ba, ta juya ta haura sama, don Allah na gani bata taɓa daina son shi ba, don haka bata ƙaunar damuwar shi. Ita sam hukuncin da aka yanke bai mata ba. Ga wani irin haushi da kishin Maryam ɗin kuma a gefe guda. Sai da ta fara neman tsari daga sharrin shaiɗan kafin ta ji sauƙin abin. Da gudu Fina ta shiga gidan tana kwaɗawa Maryam kira. Hajiya Bilki ce ta tare ta da cewa, baki da hankali, Maryam ɗin da bata da lafiya kike wannan kiran, neman ki firgita ta. Dafe kai ta ce, sorry mommy. Na mance saboda tsabar Allah Allah da nake yi in ba ta labari. Wane irin labari ne haka? To ta yi barci. Zama ta tana murmushi ta ce, wannan amaryar Fawaz ɗin mana. Me ya same ta ita kuma? Aljanu ne suka kama ta suka yi ta jibga. Kin ga jikinta kuwa? Cikin zaro ido Hajiya Bilki ta ce, aljanu? Wane irin aljanu kuma Peanut? Aljanu dai da kika sani mommy. Sai kin ga jikinta duk shatin bulalu. Subhanallahi. A ina ita kuma ta yi gamo da waɗannan miyagun abubuwan? Dariya Peanut ta ce, wa ya sani mommy? Saroro Hajiya ta tana kallon Peanut sannan ta haɗe fuska ta ce, ashe ba ki da hankali? Kin san girman masifa irin wannan har kike samun bakin dariya? Maimakon ki tausaya mata ki mata addu'a? Yi haƙuri mamsi, na bari. Abin ne ya ban dariya. To amma kuwa ki canza ɗabi'a, wannan ba ɗabi'ar musulmi ba ne. Shiru ita dai Peanut ta sai da Hajiya ta gama faɗanta kafin ta yunƙura ta ce, bari in je in ga ko Anty Maryam ɗin ta tashi Hajiya. Ba su yi tsammani ba sai jin muryarsa suka yi yana cewa, wace Maryam ɗin Peanut? A razana suka juya har da zaro idanu cikin fargaba kar dai ya gane. Hajiya Bilki ta ce, haba Fawaz, wallahi har ka tsorata mu, ya za ka shigo ba sallama da girmanka? Kusa da Hajiyar ya zauna ya ce a marairaice, ki yi haƙuri Hajiya. Zan yi kenan na ji tana maganar ko Maryam ta tashi daga bacci? Cikin waskewa Hajiya ta ce, oh i, nan maƙwabtanmu ne na aike ta gurin 'yar ƙawata ma'aikaciyar asibiti ce, akan ta zo ta ɗan duba min BP na, shine wai tana barci. To yanzu shine take so ta je dubo min ita ko ta tashi. Haɗiye numfashi ya tare da fesarwa ya ɗora kanshi akan cinyar Hajiyar. Ya yi shiru tare da lumshe idanu. Da idanu ta wa Peanut alamar ta shige ciki, a fili kuma ta ce, maza yi sauri Peanut ki dubo ta. Ki ce ta zo zuwa dare ta gwada min BP na. Okay mom. Cewar Peanut tare da juyawa cikin jimamin halin da ta ga ɗan uwan nata. Cikin tausasa murya Hajiya ta ce, ya aka yi ne autan Hajiyarsa? Bai amsa mata ba sai hawaye da ta ga yana bin fuskarsa. Subhanallahi, me yayi zafi haka Fawaz? Bai amsa mata ba kuma bai buɗe idanunsa ba. Haba haba, tashi tashi, yaushe kuma da girmanka za ka tsaya kuka? Jarumai ai ba sa kuka iya wuya. Iya wuya, faɗa min me ya faru kuma? Buɗe idanun shi yana kallon sama yayin da Hajiya ta ci gaba da cewa, dubi duk yadda ka rame Fawaz, ba za ka cire maganar Maryam ɗin nan a ranka ba. Duk inda take ma dole wata ran ta bayyana. Dube ka sati ɗaya tak da ɓatan yarinyar nan amma kamar ka shekara kana jinya. Tashi ya zaune ya ce, ba zan iya ba Hajiya.
Ba zan iya cire abin a raina ba ne. Ki min addu'a Allah ya bayyana ta. Addu'a kullum muke yi Fawaz. Mu kanmu muna son bayyanar Maryam ko don kar iyayenta su yi wani zargi. Amin Hajiya, amin amin. Fiti ce ta dawo daga school ta durƙusa ta gaishe shi. Ya amsa da ƙyar tare da miƙewa yana tambayar Hajiya ko Arfat ya dawo daga tafiyar da ya yi, ta ce sai an jima ko zuwa yamma. Idanunsa ne suka sauka kan ɗankwalin Maryam na atamfar da yake jikinta da ta bar shi kan kujerar. Kasancewar ta fi zama da hijab tunda ta je gidan. Da sauri ya ƙarasa ya ɗauka ya shinshina ya ji tabbas da ƙamshinta a jiki. Juyowa ya ƙure Hajiya da idanu ya ce cikin in'ina, Hajiya, wannan ai ɗankwalin Maryam ne ko? Ba haka ya so ya ce ba, ya so ya ce Hajiya me ya kawo ɗankwalin Maryam nan kuma? Sai ya ji kamar da gyara a zancen. Ɗauke idanunta ta yi daga duban cikin idanunsa ta kalli tibin da yake ta yi shi kaɗai ta ce eh, kwanaki da ta zo ta mance shi a nan. Yanzu ma da ka gan shi a gurin Finat ce ta ɗauko daga cikin kayanta. Tana ta kewar antinta, shi ya sa. Duk da damuwa ya fara canza masa kafin ƙwaƙwalwarsa, amma maganar bata kama shi sosai ba saboda ƙamshin Maryam ɗin da ya ji sosai a jikin kayan. Ayya Finat, Allah ya dawo mana da ita, cewar Fawaz. Amin alfarmar Ƙur'ani. Jim ya tsaya ya kasa maganar da yake son yi don kar ta ce ya yi rashin kunya, amma da ya ga babu sarki sai Allah sai ya shafe idanunsa da toka ya ce Hajiya, bari in tafi mata da shi. To ɗauki, ni ma na huta da jarabar Finat a kan ɗankwalin nan. Don yanzu haka ta samu na yi kenan. Murmushi ya ce Maryam ɗin ce ba za a iya mancewa da ita ba Hajiya. Murmushi ita ma Hajiyar ta ce hmm, sannan ya mata sallama ya fice. Kiss ya ta wa ɗankwalin a jikin motar shi tare da shakar ƙamshin jikinsa ya ce ina neman ki Mira. Allah ya kusanto min da ke domin shi shaida ne kan nadamata. Ina son ki. Kamar an ce buɗe idanunka sai ya buɗe idanun shi saitin wani windo. Da sauri ya ga an maida labulen gurin a rufe. Haka kawai sai ya ji ya tsargu. Zuciyar shi ce ta harba da ya tsananta kallon gurin. Ya daɗe tsaye a gurin yana sake-sake kafin ya shige motarsa ya ja ya bar gidan. Shi dama ba gwanin shiga gurin Hasina ba ne ko mijinta na nan. Balle yanzu da ya tabbatar baya gidan. Kwanciya ta ta lumshe idanu ta ce Finat, kin ga yadda mijina ya dawo? Don Allah Finat ki ce su sassauta masa. Su bayyana masa ni ko zai samu sauƙi. Kuskure ya yi kuma ya gane kuransa, to me ya yi saura? Babu fa wanda ya wuce aikata kuskure, ki ga yadda muka fita hayyacinmu Finat. Ki ga yadda hubbina ya dawo Finat. Sai hawaye kuma ya fara bin fuskarta, ki yi haƙuri anty. Gata ake miki. Duk da ɗan uwana ne ya Fawaz, amma ai ciwon ƴa mace na ƴa mace ne. Da sauran shi tukunna, idan ya ji wahala nan gaba ko a kuskuren ba zai aikata abu makamancin haka ba. Ki cire damuwar komai a ranki ki kwantar da hankalinki. Buɗe idanunta ta yi ta nuna kanta ta ce, wai ni kike nufi? In kwantar da hankalina bayan rayuwata na cikin masifa? Duk wannan ramar da Hubbi ya yi amma kike roƙona in kwantar da hankalina? To ɗaga hankalinki Meran Fawaz, masoya. Ni na ga tattabaru ma iyayen alƙawari da soyayya. Ke ko jin haushin abin da ya miki baki ba? Ko ɗaya wallahi. Ni yanzu ne ma na fahimci zunzurutun ƙaunar da nake yi wa mijina. Riƙe haɓa Fina ta ce to ina ga Romeo and Juliet ne suka dawo. Sannu sarkin son miji. Share ta ta janyo filo ta ɗora kanta ta yi likimo. Finat dai gajiya ta yi da tsiyarta. Ta fice don ta manta maganar dukan Zima da aljanu suka yi. Hajiya na masa bayanin abin da ya faru yana bin ɗankwalin da idanu yana zabga murmushi tare da kaiwa kusa da hancinsa. Kai auta, me kake yi haka ne? Me kika ce Hajiya? Ya faɗa a ɗan zabure haka, hararsa ta yi don tsaf ta gane mai ɗankwalin. Yanzu yaya za a yi? Ni ina ga ka sa a yi karatu a gidan gaba ɗaya. To Hajiya za a yi. Amma ba za ta zauna a nan ba, mu koma can ɗin. Addu'a makamin mumini. Idan mun kiyaye duk inda muke Allah zai tsare mu cikin kiyayewarsa. Ita ma da laifinta.
Yawan kallon shirme a gurin Zainab ai ba a nema ba, ga taurin kai.
Zama ba ɗankwali balle cikakkiyar suturar arziki a jiki. Ai katin gayyata ta ba su. Zita ta shigo falon yanzu daga cikin ɗakin Hajiya da ta je kwantar da Precious. Turo baki dai ta zauna tana hararar shi ta ce, "Ai dan ni aka daka ka ce hakan. Amma da saurin tare ta yayi ya ce yana murmushi, "To shi kenan, yi haƙuri Zainab." Zainab kullum cikin kiyayewa take. Su ne kawai suka jibge min ita a banza kuma ban yafe ba. Kowane shaiɗanin ne ma wuta balbal. Hajiya da take sauraron su murmushi sai ta tashi daga gurin tana cewa Allah ya kyauta. Kusa da ita ya dawo ya zauna ya kamo hannunta yana duba shatin bulalan da ke shimfiɗe jajir a gurin abinka da jar fata. Shafa gurin ya ce, "Ya haƙuri maman twins ɗina, Allah zai saka miki, ɗazu ma na faɗa miki magana cikin ɓacin rai. Ki yi haƙuri kin ji?" To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.